فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Talata, 2 kan Ramadan, 1445, daidai da 12 ga watan March, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar Maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna. Muna cikin Juz'u Sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 358. Yau za mu tashi Suratul Anfal. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الأنفال مدنية وهي 76 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعاطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. الحمد لله نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا بهلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم. ونرجو الله تبارك وتعالى أن يحل بكل الخيرات والبركات والأماني لكلنا ولكل المسلمين في سائر أنحاء العالم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. ‘Yan uwa, Wannan sura, Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ce mutuniyar Madina ce, madaniya ce. Au illa wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Akwai waɗansu ayoyi a cikin wannan sura, su makiyawa ne, a Maka suka sauka, amma an shigar da su cikin wannan sura, Suratul Anfal, tun daga wa iz yamkuru bikal lazina kafaru har sai ka kai ulaika humul khasirun. To waɗannan ayoyi guda bakwai ne, su a Maka aka saukar da su. Shi yasa Shehu yake cewa wannan sura ta sauka a Madina. In an duba tafsirin za a gani ya ce madaniyatun au illa wa iz yamkuru bika al'ayatu sab'i fa Makkiya. Su waɗannan makiyawa ne. Khamsun aw sittun aw sab'un wa sab'una aya. Wato wannan sura ta kasance tana ɗauke ne da ayoyi 75 ko 76 ko kuma 77. Tana da fa'ida. Al'imamu Ja'faru Sadiq, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce duk mutumin da wata lalura ta same shi, ko tsautsayi ko bala'i, har ta kai an kama shi, har ta kai ga ɗauri da kuma kullewa a kurkuku ko prison, a ƙarƙashin umarnin wani jagora ko sarki wanda ke azzalimi, bi ma'ana wato ba da haƙƙinsa ba ne, zaluntarsa aka yi. To sai al'imamu Jafar Sadiq ya ce ya yi ƙoƙari ya karanta Suratul Anfal ƙafa bakwai, zai ga aikin Allah. Duk sanda aka kama ka akan wani al'amari za a zalunce ka, to kai ƙoƙari ka karanta wannan sura wadda muka shige ta ƙafa bakwai, Allah zai kuɓutar da kai. Idan kuma kai baka iya ba, to ‘yan uwanka da suke zuwa su duba ka, ka sa wani a ciki ya karanta da niyyarka. Ko kuma watakila shi wanda aka kama ma bai sani ba, to kai tunda kai ɗan uwansa ne kuma kai ka sani ko ka iya, sai kai ƙoƙari ka karanta masa ƙafa bakwai, Allah tabaraka ta'ala zai kuɓutar da shi. Karanta Suratul Anfal akan wata masifa ko annoba ko bala'i ko tsautsayi sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya fara. Annabi yana karanta ta a wurin yaƙi, yana karanta ta idan ɓacin rai ya zo ya same shi, ko damuwa ko kunci ko ta masifa ta abku. Wani lokaci ma sai ya kira ya ce a zo a karanta masa. Yana zaune ana karanta yana hawaye, yana zaune ana karanta yana hawaye. Wani lokaci ma har mai karatun ya kasa saboda halin da annabi ke shiga. Saboda haka karanta Suratul Anfal yana da kyau, musamman irin wannan hali da muke ciki. Ita wannan sura ita ce sura ta takwas a cikin tartibin surorin Alkur'ani. In ka duba Alkur'aninka za ka iske Suratul Anfal ita ce sura ta takwas a cikin yadda aka jera surorin Alkur'ani. Wato in ka fara ƙirga za ka ga wadda ta riga ta ita ce Suratul Fatiha. Suratul Fatiha tana gaban Suratul Anfal. To ita Fatiha makiya ce. Sannan sai waɗansu surori dogaye guda huɗu suka zo. Waɗannan surori dogaye guda huɗu su madaniyawa ne, mutanen Madina ne su, a Madina suka sauka.
Daga ciki akwai Suratul Baqara. Suratul Baqara a Madina ta sauka, tana da tsawo. Sai Suratu Ali Imran, ita ma a Madina ta sauka, tana da tsawo. Sai Suratul Nisa'i, ita ma a Madina ta sauka, tana da tsawo. Sai Suratul Ma'ida, ita ma a Madina ta sauka, tana da tsawo. To daga nan, bayan waɗannan surori dogaye madaniyawa, sai waɗansu surori su kuma su ma dogaye makiyawa guda biyu sai suka biyo baya. Waɗannan surori dogaye guda biyu waɗanda suke makiyawa ne, su ne suka fi dukkan surorin da aka saukar a Makka tsawo, kamar yadda waɗannan da muka ambata guda huɗu, duk cikin surorin da aka saukar a Madina babu masu tsawonsu. Baƙara, Ali Imran, Nisa, Ma'ida, babu surori masu tsawonsu a cikin surorin da suka sauka a Madina. To sai waɗannan guda biyun su kuma duk cikin surorin da suka sauka a Makka babu dogaye masu tsawo kamar su. Waɗannan surori ko su ne Suratul An'am, Suratul An'am, sannan Suratul A'raf. Su ne surori guda biyu makiyawa waɗanda duk cikin surorin da suka sauka a garin Makka babu masu tsawonsu. To daga nan ne sai wannan sura sai ta zo, Suratul Anfal. Wannan sura, Suratul Anfal, ita ce sura ta takwas a cikin tartibin jerin surorin Alkur'ani. Malamai sun ce ba wai sai an zo wurin yaƙi kamar yadda ka ce annabi yana karanta ta, ko kuma wata masifa ko annoba ko wani bala'i ya faru ba. Suka ce in ka ga mutum ka ji gabanka ya faɗi baka yadda da shi ba, karanta Suratul Anfal. In maye ne zai ci kanshi, in aljani ne zai ɓaci, idan kuma mutum ne yake so ya tona maka wani rami na mugunta zai fada, in kuma shuka yi shi zai girba. So daga ala kulli halin, ko wuri za ka je sai ka ji gabanka yana faɗuwa baka yadda da wurin ba, watakila akwai abin da ake shirya ma, karanta Suratul Anfal ka shiga wurin. Ko kuma akwai waɗansu mutane da za a haɗu da su amma baka yadda da su ba, kuma dole a gaisa domin manya ne, in suka miƙo hannu dole a miƙa. To karanta Suratul Anfal, ka ɗaga hannu kana tofawa a cikin tafukanka, in ka gama ka shafa ka shiga. Ko hannun mutum garwashin wuta ne, in ya miƙo miƙa mai, zai ji a jikin shi, shi ma zai gane ka shirya, ba haka kawai ka zo. Suratul Anfal tana da sunaye da dama da sahabbai suke kiranta. Ana kiranta Suratul Jihad, ana kiranta Suratul Badrin, ana kiranta Suratul Ganaim, duk sunanta ne. Domin ta sauka ne akan sha'anin yaƙi na farko da aka fara yi a musulunci. A lokacin musulmi ba su san ya za a yi ban an samu ganima, ba su san yadda za a yi ba. To sai ita wannan sura sai ta sauka, shi yasa suke kiranta Suratul Jihadi. Waɗansu kuma daga cikin sahabbai suna kiranta Suratul Badrin, kamar yadda Abu Sheikh ya fitar daga Sa'id ibn Jubair cewa Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, an tambaye shi akan Suratul Anfal, sai ya ce tilka suratu Badrin, tilka suratu Badrin. Wannan sura da kake magana kai mai tambaya, Suratul Anfal, ita muke kira surar yaƙin Badar. Sannan ana kiranta Suratul Jihad. Kamar yadda muka faɗi, yana da kyau Idan za ka shiga wuri ko za ka haɗu da wani maki, ka karanta ta, ko ya yake za ku rabu lafiya insha Allah. Wannan sura ta sauka ne a cikin magana game da sha'anin dukiyar ganimar yaƙi da aka tara ranar Badar, domin an yi jayayya. An san cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke Makka, duk wanda yake so ya biyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, to ya tabbata ya rasa gidansa, ya rasa shagonsa, ya rasa gonarsa, ya rasa dabbobinsa, kuma ya rasa dukiyarsa. Ba hankali ba ma har da iyalinsa duk ya rasa su. In dai ka ce wurin Annabi za ka zo, to ka tafi kai kadai, amma mutanen Makka ba su yadda ka ɗauki ko kwandala ka tafi da ita ba. Sai su ce wai ai a garinsu ka samu, saboda ka tunda za ka tafi, tafi can, amma ka bar musu dukiyarsu. To sai ya zama sabon Annabi sun jigata matuƙa. Wani yana da shago uku, wani yana da shago biyar, wani yana da shago 10, amma ya dawo zero. Ko da yake ba zai zama zero ba tunda ya samu Allah da manzansa. To amma akwai damuwa, duk dukiyar da ka tara maƙiyanka sun ƙwace. To kwatsam sai aka kafsa wannan yaƙin. Da aka kafsa yaƙi, Allah ya ba da nasara. Sai mutanen Makka suka ce wallahi dukiyar su ce, ni shagona kaza ne, ni shagona uku ne, ni shagona biyar ne, ni sai suna nuna kamar ba wanda ya kamata ya samu wani abu a cikin ganimar sai su. Su kuma mutanen Madina suka ce, a kaga mutane, kai da kake wannan maganan gidan wa kake zaune, ba gidana ba ne? Wani kuma ya ce kai yanzu saboda Allah ka manta da ka zo fa ko mata baka da ita, mata na biyu na saki ɗaya na baka, amma ana maganan ganiman yaƙi kana maganan kai ne ku kaɗai za a ba. To a yaƙin an kasu uku. Akwai dattawa waɗanda su suna ƙarƙashin tutan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An sani ana kafa Annabi sallallahu alaihi wasallam tanti ga tuta. To su waɗannan dattawa su suke kewaye da bukkar da Annabi ke ciki, sun sadaukantar da ransu. Su kuma samari su ne a fagen daga, a dake su su daka, a sare su su sara. To a ciki akwai waɗanda su ba yaƙin suke ba, ba kuma cikin waɗancan dattawa suke ba masu kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, sun aka bige kafiri sai je su ɗauke kwalkwalin da silken da takobin da garkuwan, su suke tara ganima. To ko da yaƙi ya ƙare, kowa sai ya ce wai shi ganima tashi ce. Samari suka ce, a ba mu muka kashe su ba. Su kuma dattawa suka ce, a inda a ce yaƙin ya tarwatse, ai mu ne muka yi wa Annabi garkuwa, wurin mu za ku zo. Su kuma masu tara ganima suka ce wai ba mu muka tara ganimar ba, saboda haka ganima ta mu ci. To sai murya ya sama, Annabi kuma yana sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana jin su. Shine Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mar yadda, cewa annabin rahma sallallahu alaihi wasallam ya faɗa tun kafin a fara yaki, ya ce man qatala qatilan falahu kaza wa kaza, wa man asara asiran falahu kaza wa kaza. Duk wanda ya kashe kafiri to zai samu kaza da kaza, wanda kuma ya kama kafiri ya ɗaure ya kawo, shi ma zai samu kaza da kaza. To don haka sai su waɗannan manyan mutane dattawa suka tsaya tsayin daka a gefen wato bukkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka zare takubbansu ga kuma tuta.
Sai suka zare takubbansu suka tsaya bakin tutar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su kuma samari suka yi gaggawa suka shiga fagen daga ana kafsa yaƙi da su. To ko da aka samu ganima sai kawuna ya rabu, kowa yana cewa shi za a ba, kowa yana cewa shi za a ba. Sai su manyan suka ce, inna kunna lakum rid'an walau kana minkum shay'un lalaja'atum ilaina. Ai mu ne muka zame muku garkuwa, da wani abu yana faruwa da wurinmu za ku garzayo, saboda haka mu ne kariya gare ku. To sai husuma ta faru, aka yi ta musu ana jayayya. Shine dalilin saukar wannan a sura ko wannan aya, yas'alunaka anil Anfal. Sahabbanka suna tambayanka ya Rasulullah akan sha'anin dukiyar ganimar yaƙi da aka tara bayan an gama Badar. Wai ganimar wa za a ba? Shin samari gwaraza za a ba ko dattawa tsofaffi wanda suka tsaya tare da kai, ko mutanen Makka za a ba waɗanda suka rasa gidajensu da gonakinsu da kuma dabbobinsu da dukiyoyinsu, ko kuwa mutanen Madina waɗanda suka bawa wato mutanen Makka a gidajensu da matattakinsu suka taimake su? To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa, qulil anfalu lillahi war rasul. Ya Rasulullah, ka gaya musu dukiyar ganimar yaƙi na Allah ne, kuma ya danƙa ta a hannun ma'aikinsa sallallahu alaihi sallama, shine zai raba ta da hukuncin da ya dace. To shine za a gani Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗi, ke cewa duk talafal muslimuna fi ganaimi Badrin, musulmi sun samu rabuwan kai a cikin yaya za a raba dukiyar ganiman yaƙin Badar. Faƙalar shubbanu, sai matasa gwaraza sai suka ce, hiya lana, wannan dukiya ta ganimar Badar ta mu ci, li'anna bashar nal qitala, domin mu ne muka yi ido da ido da mutuwa, mu ne muka yi ido huɗu da mutuwa, don haka mu ya kamata mu ɗauki ganima. Wa ƙala shiyuhu, sai su kuma dattawa manya kenan, sai suka ce, kunna rid allakum tatar rayati, ai mu ne garkuwa gare ku, muna ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, walawin kashaftum lafi'tum ilaina, da an razana ku ko an tarwatsa ku, to da ba ku da yadda za ku yi, lafi'tum ilaina, wallahi da kun garzayo kun taho kun yi garkuwa da mu. Don haka fala tasta'siru biha anna, kada ku zaɓi kanku a kanmu game da sha'anin dukiyar ganimar yaƙin Badar. In kun zaɓi kanku to mu ma ku zaɓe mu, in kun ɗauka mu ma ku ba mu, amma kar ku ce naku ne ku kaɗai. To daga nan sai jayayya da manya da yara, da mutanen Makka da mutanen Madina. Sai aka fara musayan murya. Annabi ya shiru sallallahu alaihi wasallam yana kallon su. Can masu hankali sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu alur rasula sallallahu alaihi wasallama, sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, war rasulu, alhali kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nahahum an kasratu su'al, ya hana yawan tambaya. Manzo Allah ya hana, saboda a lokacin kun san farkon musulunci ne, kowace irin tambaya sai mutum ya zo yin manzo Allah.
Ya Rasulallah, ina tafiya sai takalmi na ya tsinke, ya zan yi? Ya Rasulallah, jiya ɗan akuya na ya ɓace. Haka suke masa wani irin tambaya marasa ma'ana. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su, ku daina yawan tambaya. Khadaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huduba. Faqal, sai ya ce, anhaakum an shirki billah, na hane ku daga barin hada Allah da wani, wa an uquqil ummahat, na hana ku daga wato a na hana ku daga rena iyaye, na hana ku daga rena iyaye, ku kiyayi gujewa iyaye da kuma rena su. Wa an man'in wahat, wa an man'in, na hana ku rowa, wahatin, na hana ku kwaɗayi. Mutum ya zama ba zai ba da nashi ba amma yana kwaɗayin na wani, annabi ya ce na hana ku, ku daina yin haka. Ba ka so ka ba kowa naka, amma kai kana so a baka. Sai annabi ya musu huɗu ba ya ce na hana rowa, na hana kwaɗayi, wa kasratul qili wal qali, kuma na hana ku yawan cece ku ci da kace na ce, na hana. Wa an kasratu su'al, sannan na hane ku daga yawan tambaya. Wato tambayan nan tana iya ɗaukan tambayoyi marasa ma'ana. Yanzu kawai kana zaune wai dan kai malami ne, sai wani ya zo ya ce akar kalla, idan riga ta yi datti ya zan yi? Wai wani ne yake tambaya wani malami, akar kalla muna da tambaya. Ya ce me tambaya? Ya ce da Allah sunan matar shedan. Ya ce sanda aka ɗaura auren bana nan. To haka mutane suke yi, sai a riƙa yin tambayoyi waɗanda in an ba da amsan ma ba wani amfani. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na hana ku daga yawan tambaya. Sannan cikin tambaya roƙo ma annabi ya hana. Da Allah a taimake ni ban ci abinci ba, da Allah a taimake ni ina so zan je Zaria, da Allah a taimake ni zan je Borno, da Allah a taimake ni yara na ba su da lafiya, kuma ƙarya ne. Amma kai da ake tambayan kar ka dinga binciken irin wannan, da an tambayan akwai miƙa kawai, kai ba ruwanka, shi mai tambayan shi ake wa magana, amma kai ka ɗauka ka bayar. Marashi bai da kama. Za ka iya ganin mutum lafiyayye, watakila rigar jikinsa ma ta fita ka, amma yana buƙatar taimakonka. Za ka iya ganin mutum da yagaggiyar riga ya yi dauɗa, amma dukiyar da yake da ita ta fi wadda kai kake juyawa. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa an hakum an shirki billah wa an uquqil ummahat wa an man'in wahat wa kasratul qil wal qal wa an kasratus su'al. Shine ga yana a ƙasa ya kawo akharja shaykhani an al-Mughira ibn Shu'ba an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qal inna Allah azza wa jal harrama alaikum uquqal ummahat wa wa'adal banat wa man'an wahat wa kariha lakum qila wa qal wa kasratu su'al wa ida'atal mal. Wato Imam al-Bukhari shi ya kawo wannan daga Mughira ibn Shu'ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Allah mai girma da ɗaukaka ya haramta muku a rena iyaye ko guje musu ko cutar da su ko wulaƙantar da alfarmarsu. Allah tabaraka ta'ala ya hana ku, musamman iyaye mata, an fi rena su saboda su ba sa faɗa ba sa duka. To kowa ya tashi sai ka ga bai ganin girmansu. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya hana wa'adal banati da kuma binne 'ya'ya mata saboda tsoron talauci ko.
Tsoron abun kunya. Wa man an wahat, Allah ya hana roƙo, ya hana rowa. Wa kariha lakum qila wa qala, Allah ya ƙi ku riƙa aikata kace na ce, wane ya ce, wance ta ce. Allah baya son wannan. Wa kasratu su'al, da yawan roƙo ko yawan tambaya. Wa ida'atal mal, da tozartar da dukiya, wato almubazzaranci. Mai so ya ga wannan ya duba Sahihul Bukhari, domin lafazin nashi ne. Ka duba Kitabul Adabi, uququl walidaini min al-kaba'ir, hadisi na 5000, hadisi na 5975. Amma Sahihu Muslim shi kuma ya kawo a cikin Kitabul Aqdiyati, babun nahyi an kasratul masail min ghairi haja, hadisi na 3237. Shine a nan sai Shehu radiyallahu anhu ke cewa ai su'alu ma la ya'ani, ba kowace tambaya aka hana ba fa, a tambayar da bata da wani amfani, tambayar da bata da wani amfani ita aka hana. Duk abin da ka san bai shafe ka ba, misali baka wazifa ko baka ɗariƙa, to ba ruwanka da tambaya akan carbi ko tambaya akan farin kyalle ko tambaya akan salatul fatihi ko tambaya akan jawharatul kamali ko makamancin wannan, saboda ba abin da ya shafe ka ba ne. In dai ba wai kana so a zagi masu yi ba ne. To haka nan sauran mutane musulmi wanda suke yin wani abu wanda kai bai shafe ka ba, to kar ka dinga tambaya akan wannan. In dai ba ko kana son abun ba ne, kana so ka san gaskiya, to wannan babu laifi. Shine ya ce ai su'alu ma la ya'ani, wato tambayar da bata da wani amfani, au su'alun nasi, ko kuma roƙon mutane dukiyarsu. Kai ka ƙi yin sana'a, mutane sun je suna kasuwancinsu, kuma ka zo kana roƙonsu. An gane ko? Shine. Amma su'alu ta'allum, amma kaga tambaya irin ta neman ilimi, neman sani, fa ibadatun, wannan ibada ce mai zaman kanta. Wa qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce da sahabbansa, zaruni ma taraktukum, ku ƙyale ni matakar kun gana ƙyale ku. In kuka ga kuna aikata abu na yi shiru ban ce komai ba, to kar wanda ya tambaye ni. An gane? In kuka ga kuna aikata abu na gani amma ban ce komai ba, to kar a tambaye ni, ai shiru kawai. Gara ɓasa ce kuka samu. Amma daga wurin tambayar sai hukunci ya sauko, ba mamaki kuma hukuncin ba zai muku daɗi ba. Shi ne ce zaruni ma taraktukum, ku rabu da ni matuƙar na rabu da ku, ku ƙyale ni matuƙar na gan ku kuna aikata abu ban ce komai ba. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum kasratu su'alihim wa kasratu iktilafihim. Ku sani cewa abin da ya halakar da waɗanda suka shuɗe kafin ku shine yawan tambayoyin da suke wa annabawansu, in an ba su amsa kuma su saba. Fa iza amartukum bi shay'in, idan na umurce ku da ku aikata wani abu, fatu minhu, to ku zo da shi mastadatun, gwargwadon iko. Wa iza nahaitukum an shay'in, idan ko na hane ku daga aikata wani abu, fajtanibuhu, shi ba maganan gwargwadon iko ba ne, ku rabu da shi gaba ɗaya kawai. In na ce a yi abu, to ku yi yadda za ku iya, amma in na ce a bar abu, to ku bar shi kwata-kwata kawai. Wannan hadisi Imamul Bukhari da Imam Muslim sun fidda shi a cikin littattafansu daga hadisin Abi Huraira. Lafazin da aka kawo a nan na Muslim ne, cewa khadabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqal ayyuhan nas qad faradallahu alaikumul hajja fahujju Faqala rajul: a kulla amin ya Rasulallah? A kulla amin ya Rasulallah? Fasakata hatta qalaha salasan. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم. ثم قال: زروني ما تركتكم، فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا أمرتكم بشيء فاتوا منه ما استطعتم، وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه. صحيح مسلم، كتاب الحج. Wato abin da hadisin ya ce, Abi Huraira, Allah ya kara mar yadda, ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana huɗuba, sai ya ce: ya ku mutane, hakika Allah ya farlanta muku yin aikin hajji, saboda haka ku yi hajji. Sai wani mutum yana gefe sai ya ce: duk shekara? Sai manzo Allah ya shiru kaman bai ji ba. Sai ya ƙara cewa: ya Rasulullahi, duk shekara? Sai manzo Allah ya kamar bai ji ba. Sai sake cewa: ya Rasulullahi, hajjin da za mu yi duk shekara ne za mu riƙa yi? To sai annabi ya juyo ya kalle shi, sai ce: law qultu na'am la wajabat. Wallahi da na ce eh, da daga lokacin da na ce eh ta zama dole duk shekara sai kun yi. Ya ce: me kawo wannan tambaya? Ni na ce ku yi hajji, to menene na tambayar cewa duk shekara? Kuna so a wajabta muku ita ta zamanto duk shekara kenan? To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: law qultu na'am la wajabat wa lamastata'tum. Da kuma zan ce na'am ƙwarai duk shekara, to da ta zama wajibi kuma ku ba za ku iya ba. Ba za ku iya a ce duk shekara ku yi aikin hajji ba. Kaga to ashe in haka ne bai kamata a yi tambayar ba kenan. Sun maƙala, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: zaruni, ku rabu da ni, ma taraktukum, matakar kuka ga na yi shiru na ƙyale ku. Kaga sanda ya ce ya Rasulullahi duk shekara, da annabi ya shiru sai ya shiru, amma sai ya matsa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ku ƙyale ni matakar kun ga na rabu da ku, fa inna ma halaka man kana qablakum bi kathrati su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Ku sani ce abin da ya halakar da waɗanda suka shuɗe kafin ku yawan tambayoyinsu, in an ba su amsa kuma su saba. Za ga mutum yana tambaya kamar da gaske, da an ba shi amsa kuma ba zai yi abin da aka ce yi ba. Yanzu kamar wannan mutumin da annabi ya ce Allah ya farlanta muku yin aikin hajji, ku hajjanci ɗakin Allah, sai ya ce duk shekara. To da annabi zai ce duk shekara ba zai iya yi duk shekaran ba kuma, amma kuma ya yi tambaya. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa iza amartukum bi shay'in fatu minhu. In na umurce ku da aikata wani abu to ku zo da shi mastadatum, gwargwadon iko. Wa iza nahaitukum an shay'in, amma idan na hane ku aikata wani abu to fada'u, ku bashi. Wato kaga a nan akwai bambanci tsakanin umurni da hani. Shi umurni in aka saka to kai yadda za ka iya, amma an hana ka ka bari kawai. Idan kana da mai gida ko mahaifi ko malami ko shehi, in ya ce ka yi abu sai ya ga kana yi amma ba ka yi daidai da yadda ya ce ka yin ba, amma ka yi iya ƙoƙarinka, zai ji daɗi kuma zai yi maka addu'a. Amma in ya ce ka bar abu ba ka bari ba, to ya san wannan su'ul adab ne, rashin kunya ne, ka rena shi. Shi yasa in an ce a yi abu to ka yi yadda za ka iya, amma an ce a bar abu to ka bar shi kawai, ka bar shi kawai. In kuskure ya faru ka tuba, shikenan. Sahihu Muslim, wannan hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim. In kana so ka gani ka duba Kitabul Hajji, babu fardil hajji marratan fil umri, hadisi na 2380. Sahihul Bukhari ma ya kawo shi a cikin Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunna, babul iktida'i bi sunanin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma shi hadisi na 7288. An gani ko?
To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa sahabbansa: zaruni ma taraktukum fa inna ma ahlaka man kana qablakum kasratu su'alihim wa kasratu iktilafihim ala anbiya'ihim, fa idza amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fashtanibuhu. Shine sai Shehu radiyallahu anhu, Allah ya kara mar yadda, a cikin wannan tafsiri sai ya ce: lamma sa'alal muslimuna an ganaimi badrin ja aljawabu ala aksi muradihim. Lokacin da musulmi suka tambayi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama akan sha'anin dukiyar ganimar yaƙin Badar, ya za a yi da ita? Da Allah ya tashi ba da amsa, sai amsa ta zo ba yadda su suke so su ji ba. Ba haka suke so, saboda tambayar ai mutum huɗu ne masu tambayar ko? Ashubban wa shiyukh wal muhajirin wal ansar, su ne masu tambayar. To kowannen su fa yayi tambaya ne dan kanshi kawai. Su samari sun yi tambaya, dukiyar ganimar yaƙi suwa za a ba? So suke annabi ya ce matasa. Su kuma tsofaffi so suke annabi ya ce a gwara dattijan nan za a ba. Su kuma mutanen Makka so suke annabi ya ce a ga mutanen da aka ƙwace dukiyarsu a Makka, aka ƙwace shagunansu, har matansu ma ba a ba su sun taho da su ba, saboda haka su ya kamata a taimaka a ba su. To sai amsa ta zo saɓanin yadda su suka zata. A gani ko? Yas'alunaka anil Anfal ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabbanka suna tambayanka wai yaya za a yi da ganimar yaƙin Badar da aka samu. To ga amsa zan gaya maka, ka gaya musu. Algana'im liman hiya, suna tambaya wai wannan dukiyar ganimar yaƙi wa za a ba? Shubban za a ba ko shiyukh? Mutanen Makka za a ba ko mutanen Madina? Sai Allah ce qulil anfalu lillahi wa rasul. Ya Rasulullahi, qul, ka ce da su, al Anfal, dukiyar ganimar yaƙi, lillahi, ta Allah ce, ba ta samari ba ce, ba ta tsofaffi ba ce, ba ta mutanen Makka ba ce, ba ta mutanen Madina ba ce, ta Allah ce. Shi kuma Allah bai da wanda zai ba sai manzansa. Shi ne ma'anan lillahi war rasul. Lillahi, ganimar ta Allah ce, war rasul, shi kuma manzo Allah shi ne mai raba ta. Ganimar ta Allah ce, shi kuma Allah ya ɗauke ta sukutum ya ba rasulu, shi kuma rasulu shi ya san yadda zai raba ta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Laisat lakum, wato dukiyar ganimar yaƙin Badar ba ta ku bace ku mutanen Makka, ba ta ku bace ku mutanen Madina. Sannan laisat lishubbani wala lishiyukh, ba ta matasa bace, ba ta tsofaffi bace, lillahi, ta Allah ce, walin rasuli, da ma'aikinsa. Ya ji alaniha haisu sha'a, ya ji alaniha haisu sha'a. Tunda dai ganimar ta Allah ce, manzansa kuma shine zai raba ta, to su ne za su aje ta a inda suka ga dama. In annabi ya ga dama sai ya ɗiba duka ya ba mutanen Makka, kamar yadda ya a yaƙin Hunain, ko ba haka aka yi ba? Wa yawma Hunainin farraqal jaysha wahdahu ana nabi qala al Mustafa wa mukdibu fada Aba Sufyanan mi'ata naqatin wasafwana hatta sara mimman taqarrabu wa Maliku wal Abbasu aqra'u minhum wa Alqamatu Nilu adan fa qurribu fa kullun lahu mal ibn harbin. Shi ya ce wa inna ma yugayyiruni man hazzuhu zal muhabbab. Yakin Hunain, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗauki raƙumi 100 ya ba Abu Sufyanu shi kadai. Ya ɗauka 100 ya ba wancan, ya ɗauki 100 ya ba wancan. Sai mutanen Madina suna gefe suka ce ikon Allah, yau kuma annabi ya tuna da zumunci, mutanen da suka kore shi wasu yake ba wannan, mutanen da suka wulakantar da shi, suka kore shi, suka ci mutuncin shi, suka wulaƙanta mabiyan shi, amma gashi yana ba su. Sai da ya kwashe duka ya rabar, sai ya waigo sai ya ga mutanen Madina suna kuskus. Sai ce ku faɗi me kuke cewa ne? Suka ce ya Rasulallah, cewa muka yau dai zumunci ya motsa. Sai ce ba wannan ba, ku faɗi sauran jawabin naku. Sai suka shiru. Sai ce wallahi za ku iya, ku ce an kore ni na rasa inda zan zo sai wurinku, an wulaƙanta ni kun girmama ni, an raba ni da gidana kun bani gidanku, an ƙwace dukiyata kun bani taku, an wulakantar da ni kun mutunta ni. Sai suka fara kuka. Manzo Allah ya ce ayin kun faɗi haka kun yi gaskiya. Ya ce wai in tambaye ku, me na ba mutanen Makka? Raƙuma da akuyoyi da shanu. Shin da raƙumi da ni wanne ya fi? Suka ce ya Rasulallahi kai kafi. Da shanu da ni wanne ya fi? Suka ce kai kafi. Da akuyoyi da ni wanne ya fi? Suka ce kai kafi. Sai ya ce to yanzu bari in karɓo raƙuman da shanun da akuyoyin in ba ku su kuma su tafi da ni. Sai suka ce a'a wallahi ya Rasulullahi kai muka zaɓa. Sai ce to ku bar su su tafi da dukiyoyinsu, ku ku tafi da ni. Shine Shehu Ibrahim da ya zo nan wurin ya ce kai, ban taba kishi da wani ba a duniya, amma mutanen Madina ina kishi da su. Mutane yan uwanku musulmi a ba su raƙuma, a ba su shanu, a ba su akuyoyi, ku a ba ku annabi. Ya ce kai mutanen nan ina kishi da ku. Wa inna ma yugayyiruni man hazzuhu zal muhabbabu. To kuma haka ya kamata mu mu dinga rayuwar mu. Kar ka ga wani dan uwanka Allah ya bashi gida, ko ya bashi mota, ko ya bashi kuɗi, ko ya bashi farin jini, ko ƙarfi, ko ilimi, ko mulki, kai ta ɓata ranka. Ba mamaki ƙaunar da kake wa annabi ta fita shi. Kaga ashe irin wancan ne, shi ya gaji mutanen Makka, kai ka gaji mutanen Madina. Mutanen Makka an ba su dukiya, mutanen Madina an ba su annabi. Inda za mu dinga natsuwa muna tara hankalin muri guda, ba za mu yi faɗa da kowa ba. Wallahi duk wanda ya zauna ya kalli irin baiwar da Allah ya mai, ba zai wa kowa hasada ba. Dukkanmu nan kowannen mu akwai baiwar da Allah ya mai, bai wa kowa irin ta ba. Saboda haka shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gaya musu cewa wannan dukiya laysal lakum, laysal lishubbani wala lishuyukh, lillahi walir rasul, yaj'alaniha haisu sha'a. Sai kowa ya shiru. To daga nan faqassamaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sawa. Sai annabi ya fara rabo abin da zai burge ka, abin da aka ba yaro shi ake ba babba, abin da aka ba mutumin Makka shi za a ba mutumin Madina, daidai da daidai. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gani ko? To sai Shehu radiyallahu anhu ya ce yufassiru taqsimal ganaimi fi hazihi surati insha Allah, wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Yace wato maganar raban dukiyar ganimar yaƙin Badar wata aya ce a cikin suratul Anfal. Wannan aya ita ce wa'alamu annama ganimtum yufassiru taksimal ganaim, ita za ta fassara maka yadda aka raba wannan dukiya ta ganima fi hazihi sura, a cikin wannan sura suratul Anfal insha Allah. Wato ma'ana a nan ba za a yi maganan yadda aka raba ba, sai ce kai haƙuri mu ci gaba da tafiya, ana nan za mu karo da wata aya, wa'alamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi Khumsahu. To a nan ne za ka sha labari, za ka ji yadda aka raba ita wannan dukiya ta ganimar yaƙin Badar. To yan uwa, wannan aya da muka karanta ta yanzu, yas'alunaka anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul, ko qulil anfalu lillahi war rasul. Wato a cikin wannan ayar akwai wata irin faɗakarwa. Wannan faɗakarwa tana zaburar da mu a bisa mu san cewa imani ga kowane irin bawa musulmi baya cika sai bayan ya riƙe waɗansu ɗabi'u guda uku. Shine abin da ayar take so mu gane. Kakka ɗauka wani labari kawai ake ta ba mu, wani yaƙin Badar wurin shekara 1000 da wani abu da ya wuce, wani ganima, ganiman ma ta zama ƙasa yanzu. Kar ka ɗauka tatsuniya ce, ba labari ake ba mu ba. Abin da ake so ka gane shine a cikin ita wannan aya an faɗi waɗansu ɗabi'u guda uku. Ɗabi'a ta farko ita ce taƙawa, tsoron Allah. Ko ba haka ya ce ba a gaba? Fattaqullaha wa aslihu zata bainikum wa adi'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Shine ƙarshen ayar ko? Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku sahabbai, ku daina mushajara da kuma jayayya da saɓani. Wa aslihu zata bainikum, ku gyara abin da yake tsakaninku na jayayya da husuma da saɓani. Hakikata ma bainikum, wato hakikar abin da ke tsakaninku na jayayya da kuka yi. Mutanen Makka kun ce ku ganima ta ku ce, mutanen Madina ku ce naku ne, samari su ce nasu, tsofaffi su ce nasu. Wannan zai iya janyo gaba, zai iya janyo fushi. Sai Allah ya ce ku gyara wannan, ku gyara abin da ke tsakaninku bil mawaddati, da soyayya, wa tarkin niza'i, da barin musu da jayayya. Wa ati'ullaha, ku yi wa Allah biyayya, wa rasulahu, da ma'aikinsa. Wato a cikin abin da suka umurce, a cikin abin da ya umurce ku ku aikata. In kuntum muminin, in kun kasance muminai ne haƙƙan na gaskiya. Domin imani yana hukunta bawa ya sauraro kuma ya aikata. Al-istima'u wal ittiba. In dai akwai imani da gaske, to sai an samu abubuwan nan guda biyu sannan imanin zai tabbata. To shine wannan aya take mana ishara, take mana nuni ya zuwa ga waɗannan abubuwa guda uku. Taƙawa. Menene taƙawa? Bin umarnin Allah da gujewa hane-hanensa, zahiri da baɗini, yadda Allah yake so ba yadda kai kake so. Na biyu, islahu zatul baini. Islahu zatul baini, gyara abin da ke tsakanin 'yan uwa guda biyu da suka yi nesa da juna. Ka san mutum da mutum, to sai dan wani abu ya faru, to kai ƙoƙari ka je ka gyara wannan abin, kar ya nisa, kar ya zo ya bi 'ya'yansu, ya zo ya bi jikokinsu. Kai ƙoƙari ka gyara tsakaninsu. Da menene za a gyara? Da abu uku ne. Abubuwa guda uku su ne za su iya gyara tsakanin mutane guda biyu wanda suke yin saɓani: al'ulfatu wal mahabbatu wal ittifaq. Kamar misali abin da ya shafi izala, ɗariƙa, shi'a da sauran ƙungiyoyi ko su 'yan ƙur'aniyun. Ba a so ka dinga ka zo masallacin izala kai tambaya akan 'yan ɗariƙa. Ba a so ka zo masallacin 'yan ɗariƙa kai tambaya akan 'yan izala. Ba a so ka zo wurin 'yan shi'a ka tambaye su labarin izala ko ɗariƙa. Ba a so ka zo wurin ɗan izala ka tambaye shi labarin shi'a ko ɗariƙa. Ba a so ka zo wurin ɗan ɗariƙa ka tambaye shi labarin shi'a ko izala. Kana so ka hura wutar ƙiyayya ta musulmi wadda za ta kai rarrabuwan kai.
To abu ukun nan su ake so kullum a dinga yi. To sai kaga ɗan izala ya zauna a wuri, sai ɗan ɗariƙa ya zauna, ɗan ɗariƙa ya zauna a wuri, sai ɗan izala ya zauna, sai kaga ɗan shi'a a tsakiyarsu. In aka samu ukun nan, al'ulfatu wal mahabbatu wal ittifaq, haɗin kai, soyayya, magana da murya ɗaya. Wannan shi ya janyo sahabbai suka yi nasara. Za ga sun je yaƙi ba su da yawa, kuma da yawa ma wasu suna azumi, amma kuma sai ka ga su za su yi nasara a wurin yaƙin, saboda akwai haɗin kai, akwai soyayya, akwai shugabanci. Ba kowa ya ga dama ya abin da yake so ba. Saboda haka za mu dakata a nan, lokaci ya yi. Idan Allah ya kai mu sai mu sake yin bayani a game da sha'anin wato faɗakarwar da ita wannan aya take mana. Kar a damu da cewa karatun ana yin shi kaɗan kaɗan, fahimta ake so. In aka lura da yadda abin yake, ya ce yas'alunaka anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa adi'ullaha wa rasulahu in kuntum muminin. Ashe mutum ba zai taba zama mumini ba sai da waɗannan abubuwa. Saboda haka muna so mu zama muminai, kar mu ɗauka kawai labari ake bamu na sahabban annabi sun daɗe da mutuwa. Ayar Qur'ani ba ta mutuwa. In wanda ake magana akan shi ya mutu, wanda ya gaje shi yana nan. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al mujtaba al muqtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.